الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kowa insha Allah yau shine karatunmu na 25 insha Allah. Allah ya mana muwafaqa bila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله. إن الله لعفو غفور.
Allahu akbar. To alhamdulillah, ƙarshen karatunmu na jiya mun tsaya kan walladina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana wa inna Allaha lahu khairur raziqin la yudkhilannahum mudkhalan yardawna wa inna Allaha la'alimun halim. Allah na subhanahu wa ta'ala na maganar wanda suka yi hijira saboda Allah, suka je kuma suka yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, aka kashe su wajen yaƙin ko kuma suka mutu ko ba gurin yaƙi ba, amma da wannan kuduri na taimakon addinin Allah, to za Allah zai ba su arziki kyakkyawa, shine aljanna, zai shigar da su shigar wanda suka za su yarda da ita su ji daɗi. Allah ya azurta mu da haka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce zalik, haka al'amarin yake. Wa man Aqaba bi mithli ma uqiba bihi, wanda dai ya ramuwa da misalin abin da aka zalunce shi da shi. Idan aka zalunci mutum ya yi ramuwa da daidai da abin da aka zalunce shi da shi, summa bugiya alaihi, sannan kuma daga baya aka da aka ƙara zalunta shi, to la yansurannahu Allah, Allah zai taimake shi. Har kullum mutum aka zalunce shi, in bai rama ba, to Allah zai taimake shi, zai mai sakamako, zai rama mishi. In an mai ya rama, to aka ƙara biyowa kuma aka ƙara zalunta shi yadda ba zai iya ramawa ba, to Allah ne kuma zai rama mashi, zai taimake shi. Saboda haka mu'minai da Allah subhanahu wata'ala ya ce su yaƙi, ya ba su dama su yaƙi. Kafin yaƙin ba irin zaluncin da ba a yi musu ba, ba irin zaluncin da ba a yi musu ba. Sannan kuma Allah ya ba su dama su rama. Aka zo aka yi ramuwa kwakwara a yaƙin Badar, ko duk da haka suka yi ta biyowa sai sun ɗau fansa, aka zo aka yi yaƙin Uhud. To ala kulli halin dai azalimi to shine wanda Allah zai mu akuba, Allah ya kiyaye. To ko haka tsakaninka da ɗan uwanka, in wani ya ci ya zalunce ka, kana da dama, kana iya ramawa daidai da irin abin da ya maka. In kuma kaya ne, shikenan za ka samu babban sakamako gun Allah. In kuma ka rama abin da aka yi maka ɗin, kuma daga baya kuma sai aka ƙara biyowa aka ƙara zaluntar ka, to Allah zai taimake ka ya bi ma haƙƙinka, ya hukunta azzalimi. Allah ya kiyaye da zalunci. Zalik wa man Aqaba bi mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah. Saboda me? Allah zai taimaki duk wanda aka zalunta. Inna Allah la'afuwun ghafur. Allah shi mai yawan rangwame ne, mai yawan ƙauna kai ne ga irin ba daidai din da aka yi mai ba, gafur ko mai yafewa ne. Haka daidai nan gurin da Allah subhanahu wataala ya cika wannan aya da cewa inna Allah la'afuwun ghafur, kenan Allah ya baka dama In an zalunce ka, karama. Amma kuma an zalunce ka ba karama ba, kai afuwa, to kuma kyakkyawan sakamakon da zaka samu gurin Allah ya fi kuma ramuwar da zaka yi. Ka gani? Wala man sabara wa ghafar inna zalika lamin azmi al-umur. Wanda aka zalunta yayi haƙuri ya yafe, to wannan yin haka din yana daga cikin manya-manyan al'amura wanda Allah ke ba da sakamako mai yawa a kai. Sai dai ba kowa zai iya haka ba. A zalunce ka, kana da damar ramawa, kuma ka ga ka haƙura ba ka rama ba. Wannan sai mutum ya samu makarimar akhlaqi sosai irin na manzon Allah zai iya yin haka. To amma in baka iya ba, kace sai ka rama, an baka damar ka rama da daidai da abin da aka yi maka. Yau kuma an ƙara bayan ka rama kuma ka dawo ka ƙara ma, to kai haƙuri, Allah subhanahu wataala zai bi ma haƙƙinka, zai taimake ka. In kuma rama za ka yi ma, Allah zai baka dama ya baka nasara ka rama da Allah ba zai tabar da kai ba. Allah ya mana muwafaqa. Wa man aqaba bi mithli ma uqiba bihi thumma buqiya alayhi la yansurannahu Allah inna Allah la afuwwun ghafur. Amma Allah fa mai yawan rangwame ne, mai gafarta ne. Ma'ana Allah kamar Allah yana jawo hankalinmu. Shi dai Allah ba wanda ake saba mawa kamar Allah, ba wanda ake ma ba daidai ba kamar Allah, kuma shi ne ya cancanta a ce ba a taɓa saba mai ba inda za a iya. To amma duk da haka rangwame yake, yafewa yake. Kaga kenan kai ma dan bawan shi yana kiran ka kenan, yana jawo hankalin mu mu riƙa yin rangwame din, mu riƙa yafewa. Duk da yake ya ba mu damar in an mana murama, to amma shi dai Allah mai rangwame ne, mai yafewa ne. Kaga kenan yana kiran mu kenan mu riƙa kwaikwayon irin nashi halin, mu ma mu riƙa rangwame muna yafewa. Wannan shine halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rangwame ya yafe. Na'am.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Allahu akbar. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك abin da yasa Allah subhanahu wataala yake da ikon yayi komai, saboda shi Ubangiji Allah, ka duba saboda cikan ikon shi da kudurar shi, yulijil laila fil nahari, shine fa yake shigar da dare a cikin yini, a cikin wuni, ya shigar da dare a cikin wuni, sai kaga dare ya koma awa 11, wuni ya koma awa 13 in wani yanayi ya juya. Wa yulijin nahara fil layli, kuma Allah subhanahu wataala da ikon shi ne yake shigar da wuni kuma a cikin dare. In kuma aka yi wani juyi, sai ka kuma dare ya kwashe awa 13, wuni na da awa 11. A irin matafiyanmu ta rana wanda yake kusan komai saitin daidai da daidai ne. A wasu nahiyoyin kuma ba yadda Allah bai, wani lokaci sai shigar da daren cikin wuni, ya zama ɗan daren kankani ne, bai awa 5 ba ko 6, sauran duk rana ce. Wani ɓangaren kuma in Allah ya so sai ya juya kuma sai kaga wunin ya koma awa 5, 6, sauran duk kuma dare ne. Duk akwai masu wannan ɓangarorin a nahiyoyin duniya. Mu nan muna kan saitin tsakiya ne, shi yasa kusan yinin da ranar yake zama mana daidai. Illa ne in lokaci ya dan canza, sai daren ya dan ɗebi wani abu ya ƙara, ko kuma wani lokaci yinin ya dan ɗebi wani abu ya ƙara ya fi dare yawa. Amma wasu nahiyoyin abin ya wuce haka. Akwai lokacin da za a ce dare bai wuce awa 5, awa 6 ya ƙare, sauran duk rana ce, duk wuni ne. Ko kuma in ta juya wunin kuma sai ya zama bai awa 4, 5 ba, sauran kuma duk dare ne. Akwai nahiyoyin duk da haka ke faruwa gare su a duniya. To duk Allah subhanahu wata'ala shi ne ke yin wannan. Wannan yadda aka gane duniya yanzu, za a gane masu tafsirin ayoyin Alkur'ani da cewa rana ba yawo take ba, tsaye take cik guri ɗaya, kamar duniya take kewaya ta. Za a iya yarda da haka saboda in an lura da yadda duniyar take. To ai saboda kowane lokaci akwai inda rana take, kuma kowane lokaci akwai inda dare yake. Haka Allah ya duniya. In sanda kake ganin ka kwanta dare ya tsala, Sannan kuma wani na ganin rana ta take. An gane ku? Sannan kake ganin gari ya waye, alhamdulillah, yanzu za a ci gaba da hidimomi. Sannan kuma wani ke ganin yawo wa dare yayi, bari mu je mu kwanta. Haka duniyar take. Yanzu idan mutum na sauraron labaran Amerika na Washington gidan rediyo ɗin nan, ai kaga in ka saurari labarun safe da ake ƙarfe 6 zuwa 6:30 ko, ai kaga mu mun tashi ne nan. To su ko can in sun gama wannan labarin ne za su je su kwanta. Shidan mu nan 12n daren su ce can. Sanda za ka shida ta safe za ta yi, kai ka ta yi gurin hidimominka, to su kuma 12n dare ta yi, sannan za a je a kwanta. Wani ma ya daɗe da yin bacci. To haka kuma in ka tafi wani wajen kuma aka san haka ne. Yanzu dai kaga kamar yanzu ko da nan Saudiya yanzu mu muna ƙarfe 11, to su can yanzu ƙarfe 1 ta yi. Yanzu duk sun gama sallah azhar. In ka ƙara gaba can la'asar ta yi, in ka ƙara gaba can gabas wani gun magariba ta yi, nan kuma yamma wani wajen yanzu sahiya ce, in ka ƙara gaba ma wani gun gari bai waye ba. To haka Allah subhanahu wataala ke shirya duniyar shi. Kaga kenan koyaushe akwai rana a duniya, akwai inda wuni yake, koyaushe akwai inda dare yake. Haka Allah ya tsara abin shi, duniya haka take gudana. To Allah subhanahu wataala shi ke wannan yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil layl, saboda Allah cikan ikon shi duk shi ke yin waɗannan abubuwa. Wa anna Allah sami'un basir, kuma lallai Ubangiji Allah shi mai ji ne ga dukkan al'amuran bayan shi duk inda suke. Basiru ko mai gani ne, yana gani, yana sane, ya san me ke faruwa a ko'ina. Na'am.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allahu akbar. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Wannan ya faru ne Allah subhanahu wataala ya zama mai cikakken iko akan yi waɗannan abubuwa ne saboda bi anna Allah huwa al-haqq. Saboda Allah subhanahu wataala shine gaskiya. Shine Ubangiji na gaskiya. Shine abin bauta na gaskiya. Shi yasa Allah yake da ƙudurar yin wannan abubuwan. In akwai wani abu da ake bauta mawa ba na gaskiya ba, shi kuma me yayi? Wani lokaci ya shiga cikin wani lokaci? Akwai? Duk wani wanda ake bauta mawa ba Allah ba, akwai abin da yake yi shi ma makamancin wannan? Ai babu ko? To shi yasa, me yasa hakan ta faru? Allah kaɗai ke iya yin haka, ba mai iya yi. Zalika bi anna da huwa haqq, saboda Allah shi ne gaskiya. Wa anna ma tad'una min dunihi, abubuwan da kuma ku kafirai kuke ta kira kuke bauta mawa wanda ba Allah ba, huwal batil, shine ƙarya, shine aikin banza. Duk wanda ake bauta mawa ake kiran shi ba Allah ba, aikin banza ne, ƙarya ne, ba abin da ya iya yi, shi ma sai yadda aka yi da shi. Amma Allah subhanahu wataala huwal haqq, shine gaskiya, shi ke iya yin komai, ba a iya kuma cewa ya canza abin da ya yi da yadda ake so. Shi Allah subhanahu wataala shi kadai ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil, wa kuma anna ma yad'una, abin da ke gaban ku nan na rubutun Hafsu ne, yad'una wa anna ma yad'una min dunihi, ko abin da kafirai suke bauta mawa suke kiran shi koma bayan Allah shine ba ƙarya, ba gaskiya ba, shine abin banza, ba mai amfani ba. Fa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Ubangiji Allah subhanahu wataala huwa al-aliyyu, shine maɗaukaki, al-kabir shine mai girma, wanda ba mai girma irin nashi subhanahu wataala. Na'am.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Allahu akbar. To kaga duk waɗannan ayoyi siyakin su irin ayoyi ne na surorin Makka. Har yau Allah subhanahu wataala yana ta jawo hankalin bayan shi ne a gane kaɗaituwar shi da cikar ƙudurar shi, da cewa a yadda cewa in an mutu za a tashi, zai yi hisabi. Allah ya ce in an mutu zai tada mutane, to a yadda da tashin kiyama, a yadda da Allah, a yadda da manzannin Allah.
Shine abin da duk waɗannan ayoyi suke kira. Duk waɗannan misalai ana ba da su ne saboda a jawo hankalin bayi su karɓi wannan, a yadda da Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, a yadda da cewa Allah abin da ya yi nufi shi ke tabbata, kuma Allah mai iko ne akan komai, kuma a yadda in an mutu za a tashi, Allah zai yi sakamako. Duk waɗannan ayoyi da misalai da ake badawa ana jawo hankalin bayi ne akan haka. Allah ya kara mana imani. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an? Shin kai mai sauraron Alqur'ani baka sani ba ne ko kuma baka gani ba ne? Ai ko ai ka gani, ko kowa ya gani. Me anna Allah anzala minas sama'i ma'an? Baka ga cewa Ubangiji Allah shi ne ya saukar da ruwa daga sama ba? Ko akwai mai saukar da ruwa banda Allah? Ai babu ko? To idan Allah ya saukar da ruwan nan, fatusbihul ardu mukhdarra, sai ƙasa ta wayi gari bayan ruwan nan ya sauka, bayan 'yan kwanaki sai ga ƙasa ta zama mukhdarra, kore shiyar, wani ban sha'awa. Ciyawa ta tsiro, itatuwa su tsiro, gonakan ku da kuke gyarawa ku shuka ku gan su tas malam. Kaga wata gona malam yabanya ta kama, ko da gonar maƙiyinka ce in ka zo sai ka ce ta yi kyau, sai dai can zuciyarka ta yi ma ƙiyayya, amma dai sai ka san ai wannan gurin yabanya ta haɗu, ko ba haka ba ne? Allah ke wannan fasin arzu Allah, sai ka kasa ta waye gari kore shar, gwanin kyau, komai ya yi daidai. Inna Allah latifun khabir. Lalle Ubangiji Allah subhanahu wataala latifun, mai tausasa baiwa ne wajen azurta bayin shi da saukan musu da ni'imomin shi. Khabirun, ko mai cikakken sani ne game da abin da suke aikatawa. Mun gode Allah. Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce kama Allah yana cewa inna Allaha huwal gani wa antumul fuqara, ko kamar yadda wata aya ta faɗi, inna Allaha huwal gani wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, bai buƙatar komai gurin kowa, amma kowa da komai gurin shi yake da buƙata. Ku kuma buƙata ne, ba ku wadatuwa da komai sai kun nema gurin Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, ai abin da ke sama da ƙasa baki ɗaya na Allah ne, halittar shi ce, mulkin shi ne, bayin shi ne, ba wanda ya isa ya samu baki a ciki, duk na kayan Allah ne. Shi ko Allah wa inna la huwal gani, shi Allah shine mawadaci, wadata mutlaka wanda ba a buƙatar komai wajen kowa, alhamid kuma abin yabo. Shi komai nashi ne kuma mawadaci ne, bai buƙatar komai gurin kowa, sai dai kowa ya buƙaci komai a wajen shi. A idan muka duba akwai waɗanda Allah yake ba wadata, ko a ce mawadata ne, ko ai wani mawadaci ne, to je ka koda ya kai biluniya, kai koda ya kai tiriliya, ba me ake cewa mai biliyoyi, a ce miluniya, biluniya ko, to koda ya wuce biluniya ya kai tiriliya, ba gani ba ne, fakiri ne, fakiri ne. Amma a gurin Allah, ko mun wadatar mutum a duniya ba mawadaci ba ne, fakiri ne. In kana so ka gane, bari Allah ya jefa mai paralyzing ka gani. Eh, Allah ya jefa mai wani hawan jini ya shanye hannu ko kafa, ya za a yi? Kuɗi za su dawo da wannan? Sai ka ji an ce an tai Faransa, an tai Germany, an tai Jidda, an tai Misra, an tai ina ne, duk an gama kashe biliyoyin da kuɗaɗen, amma dai yana nan yadda yake, yana buƙatar Allah ya kawo mai sauƙi. Gun Allah da yake buƙata a kawo mai sauƙi, ko ba haka ba? A gani kai ko da numfashin da yake shaƙa da Allah zai ɗan jewa mai wata ɗan ciwon wani mashaƙo, numfashin ya riƙa sarƙewa bai zuwa duka, yaya? Yana da buƙata a sakan mai ko bai da buƙata gurin wa? Kaga kenan ba wani wanda za a ce shi mawadaci ne bai da buƙatar komai gurin Allah, ƙarya yake. Amma shi Allah subhanahu wataala shine Da alginal mutlaq, alginal mutlaq, wadata sakakkiyar wadata mutlaka wanda ba a buƙatar ko da miskala zarratin a wajen wani. Amma kuma ba wanda ya isa ya ce shi bai da buƙata wajen Allah ko ta miskala zarratin, babu shi ba, babu shi. Dan haka wa inna Allah la huwal ganiyyul hamid, shi Allah shine mawadaci kuma abun yabo. Kuma shi Allah na da komai. In baka da shi roki Allah sai ya baka, nema gurin Allah sai ya baka. In ka rasa kakka ji haushin kowa, tafi wajen Allah ka nema, ka bi hanyar da ake samu, sai ya baka ma wanda ya fi wanda kake gani a wajen wani. Komai Allah ke ba da shi subhanahu wa ta'ala. Kuma komin na Allah ne, kuma ba abin da zai yi da shi. Kaga shi mawadacin duniya, abin halitta, shi mawadaci ne, amma kuma duk kayan shi yana da buƙatar abin shi, akwai amfanin da zai yi da shi ko? To shi Allah wadatar tashi mutlaka ce, amma kuma kayan da yake da su ba abin da zai yi da su. Shi bai amfani da komai, na bayan shi ne kawai ya ba da, ya ba wanda yake so, ya tula ma wanda ya ga dama, ko kuma ya so ba dan babu ba, kuma ya so yana cikin hikimar shi sai ya takura ma wani ya hana shi. Ba dan babu ba, ba dan ba a san shi ba, dan wata hikima kuma da shi bai san ta ba. To Allah mun gode, Allah ka kara mana imani. Wa inna Allaha la huwal ganiyyul hamid. Alam tara.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa allazi alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi. Shin baka gani ba ne kai mai sauraron Alqur'ani, bawan Allah, anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi, baka ga cewa Allah ya hore muku abin da ke bayan ƙasa ba? Me Allah bai hore ma dan adam ba a bayan ƙasa? Duk wani abu da ka gan shi mai girma, in dai na duniya ne, a sararin duniya yake, to Allah ya hore ma dan adam shi. Sai dai in bai san yadda zai sarrafa shi ba kawai. Ya hore muku namun daji. Duk rigimar naman daji sai ka gan shi hannun ɗan adam yana wasa da shi. Duk faɗan zaki za ka samu wani guri ɗan adam na wasa da shi. Duk da giwa, kura, damisa, maciji, duk an hore maka. In dabbobin ruwa ne, ba wani abu na ruwa da Allah bai hore ma mutum ba. Har manyan kifaye masu haɗiye mutum, zai iya haɗiye mutum, amma kuma Allah ya hore wa mutum shi, sai ya je kuma ya san dabarar da ya kamo shi, ya hito da shi, ya dafa yana ci. An hore maka, ka gani, an hore maka wannan ƙasa da kake yawo a kanta da abin da ke cikinta. Sai a zo wannan ma'adinin kaza ne a kwakula a ɗebo, wannan ma'adinin kaza ne a kwakula a ɗebo, wannan ma'adinin kaza ne a kwakula a ɗebo. Kai dan adam karewa har sararin samaniya ma da take duniya ce ba lahira ba, duk Allah ya hore mai. Duk yadda ake amfani da sararin samaniya, ake mata hanyoyi. Dama Allah subhanahu wataala ce was sama'i zatil hubuk. Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi. To da ba san su jiragen sama da hanyoyin sadarwa da irin wannan mizayil ɗin da ake cillawa ba. An ce sama ma'abuciyar hanyoyi, sai a ce hanyoyin mala'iku da taurari da wata, ko hanyoyin mala'iku da taurari da wata da rana su ne a sama. To ashe ba waɗannan ne kaɗai hanyoyin da ke sama ba. Ashe ga hanyoyin jirgin sama. Yadda ka san mai tafiya a ƙasa akwai hanyar da zai bi, in ya kauce ta zai ɓace, to haka mai jirgin sama yake, in ya tashi akwai hanyar da zai bi. Dole akwai sadarwa da inda ya bari da inda za shi, yana sane da inda za shi, kuma hanya ce, in ya kauce mata sai ya samu matsala. Dubi hanyoyin sadarwar nan da muke amfani da su, MTN ne, Zain ne, wane ne, wane ne, wane ne. Hanyoyi ne fa duk suna nan a iska. Da ka saki wannan layin ka shiga wani, sai ka ji ba irin wanda kake nema ba ne.
Hanyoyi ne. Ka gani, in kana da MTN, MTN ne, in kana da Airtel, Airtel ne, in kana da wani kala, wani kala ne. Duk hanyoyi ne. Shi kuma yanzu yadda ba jirgin sama ba, kowa ma ciki ake tada jirgin sama ya tai wani guri a saita shi a hanyar da zai je ya je abin da zai ya dawo. Ko wani makami na missile a saita shi daga nan ya ci mil 1000, ya je ana kallo ya je ya sauka inda zai sauka ya abin da zai yi. Akwai hanyoyi da Allah subhanahu wataala ya warware. Allah ya hore muku abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya. To har sararin samaniya, tunda duk hukuncin ƙasan gare duk an hore ma ɗan adam. Allah mun gode. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardi. Wani abun ba dan Allah ya hore ba, ka san ɗan adam ba yadda zai yi da shi, bai isa ya abu ba, bai isa ba. Saboda haka komai horewa ce ta Allah. Da kuma Allah dama ya halicce shi ne dan bayan ko wanda zai khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Saboda horewa, kaga yanzu an yadda sa ko rago ko tinkiya ko suna da rai kamar yadda kake da shi, suna jin daɗin rayuwa kamar yadda kai ma kake so ka ji daɗin rayuwa ko. Amma sai Allah da yake ya hore ma sai ya yadda ka kamo, ka dirza zama mai wuƙa, ka raba shi da rai, ka gyara, ka gashi, ka ta ci bawan Allah, ai ma farfesu ka sha, ai ma balanko ka ci, ai ma tsire ka taune. Amma ba yana da rai yadda kake da shi, kar an yadda ka raba shi da ran, ka raba shi da duniyar dan kai ka ji daɗi. In itatuwa ne a daji, kana so ka mai da gurin gona, an baka dama itatuwan nan da ke tsaye suna ‘ya'ya, suna meye, suna ganye, ka sassare su, ka kwamfatse, a ƙone, a zo a ƙone ku ci abinci, a tona saiwoyin, ka mai da gurin gona. Sanda za ka mai da gurin gona, akwai ƙwari kala-kala da ka tada su daga gidajensu, ka rumurmutse su. Kai dan adam ne, duk Allah ya hore ma komai. Gidajen macizai ne, kiyasai ne, shazuba mu ne, riba, duk komai ne ka rugurguje shi, ka take, ka sa gireda ta rugurguje shi. Gidan kowa ka rugurguje, naka kake so ka gyara. An yadda kuma in gida ne za ka yi shi ma haka ne, ka sare, ka ƙone, ka buge, ka rugurguje, ka zo ka tsara gidan da kake son ka yi ka zauna. Dan adam duk kai fa Allah ya hore ma wannan. Alam tara anna la sakhkhara lakum ma fil ardi, ba ku kallon wannan? To ai dan adam ko in ya koma ga Allah bai bauta ma Allah ba, me zai ce ma Allah? Me zai ce ma Allah? Me Allah bai maka ba? Me Allah bai maka ba? Babu. Sannan kuma wal fulka tajri fil bahri bi amri. Ku dubi Allah yadda ya hore muku jiragen ruwa suna gudana a cikin teku da izinin Allah. Jirgin ruwa ikon Allah, yadda na sama yake ikon Allah, na ruwa ma haka ne. Yadda kaga jirgin sama zai ɗauki duk yawan masallacin nan, akwai jirgin da zai kwashe, kuma kowa da katuwar jakar shi da kaya ciki na nauyi, kuma ya kwashe mu ya sama ya kai mu mil dubu kaza, ya kuma sauka lafiya, ya aje mu hidiman mu, ya ɗauko mu, ya dawo da mu. Wace ni'ima ta wuce wani? To haka kuma jirgin ruwa shi kuma da Allah ya hore mana saboda biyan bukatunmu. Allah ya san ana mutanen wancan nahiyar suna da buƙatar kayan da ke wancan nahiyar, mutanen da ke wancan nahiyar abubuwan rayuwarsu na wancan wajen, waɗanda ke wancan wajen sai an dangana da can wajen za a samu daɗin rayuwa, sai an kawo na can ya kawo na nan ya zo can, na ko can ya koma can, an shiga an fita, sannan rayuwa ke daɗi. Sai Allah ya hore mana jiragen ruwa. Wani gurare kuma teku ce ba ɗan adam bai iya tsallaka ta, sai Allah ya hore mana ruwan jirgin sama, jirgin ruwa. Ka gani, shi jirgin ruwan nan akwai wanda kamar yadda na ce jirgin saman nan zai kwashe mu nan duka, to akwai kuma jirgin ruwan da shi kuma irin wannan jiragen kuma zai kwashi da yawa a cikin shi.
Ga kayan nauyi. In ya ɗebo kayan, in zai ɗebi kayan nauyi, sai a yi wata guda tireloli na zuwa suna juya kaya ana zuba mai. In ya faka, in kwashewa za a yi, sai a wata guda tireloli na lodi suna yi kaiwa inda ake so, ba a kwashe kayan da ke cikin shi ba, kayan nauyi. Yanzu duk faɗin Najeriya nan da an ce ai ba abu kaza, misali da za a ce ko ba fulawa, ko ba shinkafa, ko ba sukari misali, eh?
Ko ba taki.
Ko ba taki, da za a ce jirgi uku irin waɗannan sun baka a bakin teku a ta shigo da shi Najeriya, kan wata ɗaya ne sai kaga ko ina abin ya wadata. Kai, jirgi ɗaya ma in aka kawo ya isa, duk inda ka kewaya sai kaga kaya. Wani ina faɗin wannan don a gane irin girman jirgin da irin nauyin da yake ɗauka. Amma duk a loda mai wannan kayan kuma ya hau kan ruwa ya tafi. Dama shi yanzu ma'aikatan jirgin ruwa, shi jirgin ruwa kamar gida ne. Ma'aikatan jirgin ruwa gidansu na ciki, wuraren kwanansu na ciki, filin shakatawarsu, har da filayen ƙwallo cikin gidajen, cikin jiragen ruwa. Wanda su da wani sai wata da watanni bai fito tudu ba ma, yana ta aiki. To amma duk da haka wannan jirgi sai ya bi kan ruwa bai nutse ba, ya ci mil dubu kaza, ya je ya sauke kayan da aka ɗora mai lafiya lau. Ka gani? Alhali ko shi ruwan nan da za ka ɗau wani ɗan dutse wanda bai fi girman hannunka ba, girman dunkulin hannunka ba, ka je wannan tekun ka jefa shi, zai taso sama? Ƙasa zai yi, ba za ka rasa inda yake, ya yi ƙasa. Amma ga wannan jirgi mai kayan nauyi, tons na dubunnan tons, amma kuma ya bi kan ruwa ya tafi lafiya lau, ya je ya sauka lafiya. To wannan ba ya isa a gane ƙudurar Allah ba? Shine Allah ke jawo hankalinmu mu gane fa Allah fa shi ya mana wannan fa. Wal fulka tajri bil bahri bi amri, Allah ya hore muku jiragen ruwa fa suna gudana akan ruwa da umarnin Allah fa. Kuma ku duba, wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi, Allah shine ya riƙe saman nan an taqa ala al-ardi, yadda ba za ta faɗo ma ƙasa ba. Eh, shine ya riƙe saman nan yadda ba za ta faɗo ma ƙasa. Ko an taɓa jin a wata ƙasa an ce sama ta rikito? Kila dai ana jin waje wani guri a ce an yi girgizar ƙasa, nan kuma wata musiba ce daban. Amma an taɓa jin an ce kai a ƙasa kaza sama ta rikito? An taɓa ji? To Allah fa shine ya riƙe sama. Da zai sake ta duk da an gama da mu. Ya riƙe ta dan kar ta faɗo ƙasa illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Akwai ranar da in ya so zai ce a kwashe saman, a kwashe ƙasar, a naɗa saman, a naɗa ƙasar, kowace ta gama aiki. Bai faɗi shayi. Ka gani? Wa yamsiku samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi, sai da izinin Allah. In bai ba ta izini ba, tana nan tsaye yadda ya riƙe ta, haka za ta yi ta zama. Kai, Allah ya ce inna Allah bin nas la ra'ufur rahim. Kai, Allah subhanahu wata'ala mai yawan jin kai ne, mai yawan tausayi ne, mai yawan rahama ne bin nasi game da mutane. Menene Allah bai faɗa mutum ba? Ba abin da Allah bai faɗa mutum ba. Duk girman mala'iku da darajarsu, an hore su ɗan adam suke ma aiki, suna ta yi ma ɗan adam hidima. Duk inda za ka da mala'iku tare da kai suna ta ma hidima. To mai kuma ɗan adam ke so in ba ya tsaya ya kaɗaita Allah ya bauta mai ba? Allah ka ba mu ikon kiyaye. Na.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Yi mana.
إن الإنسان لكفور.
Wa huwa allazi ahyakum. Allah subhanahu wataala fa shine ya raya ku. Da ba ku, ya samar da ku. Nan duk da ba mu. Allah shi ya raya mu, ya samar da mu. Ya samar da mu, ya raya mu. Ta hanyar da ya so ya samar da mu, sai ya samar da ɗigon maniyyi, sai ya mai da shi jini, sai ya mai da shi tsoka, har zuwa ya mai da mu yadda muke, har muka zama jarirai a cikin iyayenmu, har ya kai lokacin da zai fito da mu. Duk ba Allah ya wannan ba?
Shine wanda zai ahaya ku. Allah shine wanda ya raya ku, ma'ana ya samar da ku wanda lokacin da da ba ku. Summa yumitukum, sannan kuma in lokacin ku yayi shine wanda yake kashe ku. Duk wanda ajalin shi to Allah ne zai kashe shi. Ko wani ya sa bindiga ya harbe ka, ko wani ya sa takobi ya sare ka, ko wani ya sa mota ya nike ka, Allah ne ya kashe ka. Ba wanda ya isa ya kashe wani sai Allah. In lokacin mutuwa ta kai ba ta ba, ba wanda ya isa ya kashe. Amma in lokacin mutuwa yayi, to shine kuma Allah ya rubuta kowa da irin hanyar da zai mutu. Wani an kaddara ciwon ciki zai kulle shi ya mutu, shine hanyar mutuwar shi. Wani an kaddara ciwon kai zai kashe shi, wani hawan jini, wani mota za ta bari kulikulin kubura da shi, wani kuma an kaddara ɗan ta'adda ne zai kama shi ya kashe. Haka aka rubuta, ba yadda za a yi a kauce. Yadda aka rubuta nan haka za a yi. Sun mai bitu Allah sannan shi ne yake kashe ku, ba wanda ya isa ya kashe ku. Wata aya can cikin suratul Naml tana cewa wa huwa alladhi ahyaakum thumma, ba suratul Rum dake son ce, ba Naml ba. Wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay'in. Allah shine shi ya halicci, Allah alladhi khalaqakum, shi Allah alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Ko Allah shine wanda ya halicce ku, shi ke ba ku arziki, shi ya raya ku, shi ke kashe ku. Duk a cikin abubuwan tarayyar da kuke da shi akwai wanda ke iya yin ɗaya daga cikin wannan? Akwai wanda ya sai ya halicci mutum? Akwai wanda ya sai ya azurta shi? Akwai wanda ya sai ya kashe shi? Akwai wanda ya sai ya raya shi? Babu, sai Allah. Wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Sannan kuma bayan ya kashe ku ɗin nan, in lokacin tada ku kuma thumma yuhyikum, shi ne kuma yake raya ku, ya tada ku, kowa ya ga abin da ya aikata ranar kiyama kenan. Amma kuma duk da haka ɗan adam ya san haka, ya san ba shi Allah ya samar da shi, ya san Allah ke kashe shi, ya san Allah ne zai raya shi in lokacin raya shi yayi. Amma kuma duk da haka ɗan adam sai ya kankare ma Allah. Ka innal insana lakafur, lallai ɗan mutum in yaki Allah mai yawan kafirci ne. Ɗan adam, ɗan mutum mai yawan kafirci ne in bai samu imani daga Allah ba. Akwai yawan kafirci ga mutum, ba kan ka samu kangararre kamar ɗan adam akwai wahala. In ya ɗan adam in ya kangare ya fi komai kangara. Innal insana lakafur, kai ɗan adam mai yawan kafirci. Allah na yawan faɗin wannan cikin Alƙur'ani, innal insana li rabbihi lakanud. Dan adam mai tsaurin kai ne game da Ubangiji. Innal insana lazalumun kaffar, dan adam mai yawan zalunta kanshi ne, mai yawan kafirci. To duk in kaji Allah ya faɗi wannan ce al-insan, ana nufin kafiri. Shi kan mai imani ai bai cikin wannan layin. To Allah ka ƙara mana imani. Innal insana lakafur. Na.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Allahu akbar. Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Allah subhanahu wataala ce ga kowace al'umma mun sanya musu guraren ibada wanda suke ibada a gurin ko da irin yanayin da muka ce su ibada din. Kowane al'umma aƙida dai ɗaya ce ta musulunci, amma shari'a ibada kowaɗanne al'umma akwai irin ibadar da Allah ya ce su ya shar'anta musu su yi, shari'a kenan. Amma aƙida ɗaya ce, Allah ɗaya ne, yana da manzanni duka ka yadda da su, yana da mala'iku duka ka yadda da su, ka yadda da an mutu za a tashi a yi hisabi, ko Allah na da littattafan da ya aiko duka ka yadda da su, kuma ka yadda da kaddara Allah, da abin da ba abin da ke iya gudana sai abin da Allah ya. Wannan shine aqida ta musulunci, aqida kenan ta musulunci. In ka je na cewa aqida ta saba, ai ba aqidar mu ɗaya ba, banza ne, bai san aqida ba, sakarai ko malami ne sha sha sha, bai san me aqidar musulunci, tambaye shi me aqidar musulunci. Ƙungiya ita ce aqida?
Sukan mutane shine aqida? Ba wannan sakarci ne kawai. Aqidan musulunci aqida ce. Raba masallaci shine aqida? Ai ba shi ba ne wannan. Mutum ya fahimci shi aiki kaza yana yi na ibada, ni ban yarda da shi ba, shine aqida? Ba aqida ba ne, fahimta ce. Fahimta daban, aqida daban. Masu cewa bambancin aqidan nan ba dan jahilci ba, da ya su riƙa cewa bambancin fahimta. Amma duk wani wanda za a ce ai ba aqidan ku ɗaya ba, ciki akwai wanda bai yarda Allah ɗaya ba ne? Akwai wanda bai yarda da manzo Allah ba da sauran manzanni? Akwai wanda bai yarda da wani littafi na Allah ba? Akwai wanda bai yarda in an mutu za a tashi ba? Akwai wanda ya ware wani mala'ika ya ce bai yarda da shi ba? Akwai wanda bai yarda cewa Allah shi ke yin komai ba? Kaddara Allah, abin da ya hukunta shi ke yi. Akwai musulmin da bai yarda da wannan ba? To in akwai musulmin da bai yarda da wannan ba, shine zaka ce aqida ku ta saba, aqida ta saba. Kaga amma in ba wannan ba, to ina aka saba? Sallah ibada ce, ba aqida ba ce, fahimta ce ita ma. Ga an Allah da ya ce ai sallah, kowa na sallah, amma ta yi wajen yin sallah, wajen yan wasu abubuwa, wani shi ga yadda ya fahimta, wani ga yadda ya fahimta. Wannan ba matsala ba ne. Wajen gudanar da ayyuka, wani ga yadda ya fahimci zai yi nashi, wani ga yadda ya fahimci zai yi nashi, bai gamsu da wancan ba. Fahimta ce. Amma aƙida ta addinin musulunci ɗaya ce. Wanda duk kaji yana cewa wai bambancin aƙida, wallahi bai san aƙida ba, bai san me. Ka tambaye me aƙidan musulunci ne, me aƙidan musulunci. Kai da kace aƙidan mu ta saba, zo ka gaya mun me aƙidan musulunci, me aƙidar ka, me tawa. Ni dai na yadda Allah ɗaya ne, na yadda da manzannin Allah duka, na yadda da littattafan Allah duka, na yadda da mala'ikun Allah duka, na yadda za a yi tashin kiyama, kuma na yadda da kaddaran Allah. Kai kuma ka ya mun naka wanda ba irin wannan ba, in ji inda muka saba. Kaga duk wani wanda ba wannan ba, fahimta ce kawai. Ko a gurin malaman zaka ji wani ya ce kaza, wani ya ce ba kaza ba, wani ya ce kaza, wani ya ce, fahimta ce. Amma saboda jahilci da kuma shigowar kafirai cikin lamuran addini, an karɓi ra'ayin kafirai an shigo da shi cikin addini don a rusa addini. Amma wanda ya shigo da shi din, shi bai sani ba, gani yake talla addini yake, addini yake bunƙasawa, nan ko bai sani ba rusa addini yake. Ka gani? Muradan kafirai dama su shigo da lalata cikin musu, rarraba yadda in an tarfafi waɗancan, waɗancan ya su riƙa dariya, in an tarfafi waɗancan kuma yawancin su riƙa dariya, da haka har a gama da mu ɗaiɗai da ɗaiɗai. Maimakon duk mu taru mu afka musu, su rasa yadda za su yi da mu. To an rarraba mu, sai a riƙa ɗauke mu loma loma, ba yadda za mu yi. Ko ba ga yana ana gani ba? Allah ya kiyaye. To don haka Allah subhanahu wataala ya ce wali kulli ummatin ja'alna mansakan hum, na kowace al'umma mun sanya musu wani gurin ibada ko kuma yanayin ibada wanda za su riƙa yin ibada da shi. Na yi bayani irin jiya ko? Ko waɗanne in yanka ne, akwai irin yadda aka su riƙa yin yanka da lokacin da aka ce su yi da gurin da aka ce su yi. Kamar mu yadda aka ce in hadaya ce sai mun je Masjidil Haram ko? In kuma layya ce, ga yadda aka ce ayi, ga ranar da aka ce ayi, ga lokacin da aka ce ayi. Wannan shi ne. To wasu kuma al'umma an ba su wata kalar ibada kuma. Sallah ga yadda aka ce mu yi. Wasu aljama'a, wani annabin kuma an ba su yadda za su yi sallah, ba lallai ya zama irin namu ba. Ba lallai azumin su ya zama irin namu ba. Amma duk Allah ake bauta ma. Amma aqida ɗaya ce. Saboda haka fala yunazi'unaka fil amr, ya Rasulullahi, kada ka bari waɗannan kafiran su riƙa jayayya da kai cikin al'amari. Ka tsaya tsaf ga inda kake. Wadau ila rabbi, kai dai kai ta kira zuwa ga Ubangijinka kawai, a kaɗaita shi a bauta mai. Innaka la ala hudan mustaqim. Eh?
Na'am.
Kai ya Rasulullahi kana nan akan shari'a madaidaiciya, kai ta kiran mutane zuwa gare ta. Duk wani wanda zai zo ya jayayya da kai, kakka biye mishi. Shine fala yunazi'unaka fil amr wadau ila rabbi innaka la ala hudan mustaqim. Allah ka tabbatar da mu ala hudan mustaqim. Na'am.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka faqul Allahu a'lam bima ta'malun. In Allah idan suka yi jayayya da kai ya Rasulullahi akan abubuwan da kake kiransu, fa qul, to ka ce musu kawai, Allahu a'lam bima ta'malun. Allah shi yafi kowa sanin irin abin da kuke aikatawa, da na ɓoye da na bayyana, kuma shi zai muku hukunci a kai. Ni iyaka ta an faɗi muku aikin da kuka yi, kuma ba ni zan muku hisabi ba. Allah ya san abin da kuke, ya fi kowa sanin abin da kuke aikatawa, kuma shi zai muku hisabi akan abin da kuka aikata. Na.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya hukumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allah subhanahu wataala shine zai yi hukunci a tsakanin ku ranar kiyama, fima kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuka zama kuna sassaɓawa. Wannan shine kaza, wannan ni ne kaza, wannan ni ne kaza, ku ne ɗan bid'a, ku ne kahurai, ku ne makiya annabi, ku ne kaza. Oho, za mu koma wajen Allah, shi zai hukunci a tsakanin bayan shi game da abin da suka zama suna sassaɓawa. Amma ba wanda ya sai hukunci, iyaka ka ce kai ga fahimta ka ga abin da kake yi, amma baka isa kai ma wani hukunci ka ce wani ba addini yake ba, ko wani ba musulmi ba ne, ko wani ai Allah ba zai bashi sakamako ba, ko wani Allah kona shi zai yi. Baka isa ba. Allah shiga ta malam, ƙarya kake, eh, ƙarya kake, ba kake hukunci ba. Allah ya hukum bainakum yawmal qiyama, Allah shine zai hukunci tsakanin ku ranar kiyama, fima kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuka kasance kuna sassaɓawa a ciki. Wancan ya fahimci kaza yayi nan, wannan ya fahimci kaza yayi nan, wannan ya fahimci kaza yayi nan. To in an je ranar kiyama Allah ne zai hukunci wane ne ke kan daidai, wane ne ya kama tashar dashi. Allah ka tabbatar da mu kan daidai. Na'am.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard. Alam ta'lam ya Rasulullah, ai ka riga ka sani anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da ke sama da ƙasa baki ɗaya. Istifhami ne amma da takariri, kamar a ce ai ka riga ka sani Allah shi ke da sama da ƙasa baki ɗaya. Ko inna zalika Fi kitab.
في كتاب.
Kuma wannan cewa Allah shi ke da sama da ƙasa da gudanar da abubuwa, inna zalika fi kitab, wannan abun yana rubuce a littafi, wato ma'ana a lauhul mahfuz. Haka Allah ya rubuta, komai nashi ne, komai yana hannun Allah. Inna zalika ala Allah yasir, kuma wannan abun mai sauƙi ne a wajen Allah, ya zama komai nashi ne kuma komai yadda yake so haka zai yi a ciki. Inna zalika ala Allah yasir. Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
To, Allah subhanahu wata'ala ya ce, kun dai ji yadda ayyukan Allah suke da abubuwan da Allah ya mabaye shi da ya hore musu komai, ba wani wanda ke musu komai in ba shi ba. Amma duk da haka, kafirai wa ya'buduna min dunillahi, sai suke zuwa suna bauta ma wani abun banza wanda ba Allah ba. Ha? Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultana, suna zuwa suna bauta ma wani Allah ma lam yunzil bihi sultana, wanda Allah bai saukan ma wannan abun da wata hujja ta je a bauta mai ba, wata hujja da ake da ita daga Allah ko daga ma wani ta je a bauta mashi, shi suka ke suna bauta mai. Bai aikata komai, bai halicce su ba, bai raya su ba, bai azurta su ba, bai saukan musu da ruwa ba, bai iya musu komai, ba wata hujja da suke da ita, amma suka je suna bauta mai, aikin banza. Wa ma laysa lahum bihi ilm, abin da ba su da wani ilimi game da shi. In ka ce me yasa kuke bauta ma wannan, ba wata hujja ta ilimi da za su kawo maka, sai dai mummunan takalidi kawai na iyaye da kakanni. Haka muka tadda wajen na ba ana kazalika ya faru, ai mu haka ta muka tadda iyayenmu da kakanninmu suna bauta musu, mu ma muka bi sahun kawai. Ba su da wata hujja ko daga Allah ko wani ilimi da za su ce ga dalilin da yasa suke bauta musu.
A hankalce ma su ce ai waɗannan gumakan su suka yi mana kaza, su suka yi mana kaza, su suka yi mana kaza, saboda haka muke bauta musu. Akwai za a samu wannan? Kila da suna yi musu wasu abubuwa ma sai su yaudare su da wannan abu. In suna yi musu wasu abubuwa, in ba su da hankali sosai, su ɗan yaudaru da wannan abu. Kamar yadda aka ɗan bamu da wani labari, wani a nan garin an yi wani taɓa yin wani yaro ne haka mara dan mara hankali haka, bai da hankali sosai sosai. To lokacin taro ne, akwai wani mutum a nan garin ana ce mai ɗan Hauwa. Shi wannan yaron duk sanda ya fito haka dai ya ɗan bashi taro. Kullum ya fito ya ɗan bashi taro ya je ya kashe, yana jin daɗi. To kullum sai ya ji ana cewa Allah dai kai mana kaza, Allah dai kai mana kaza. Nan dai ya ce wai ku jama'a, wai akwai wani Allah ne banda ɗan Hauwa? Kashe kai aka yi mamaki, ya ce ku tsaya ku dakata, to shi ke bani kullum yakan ban taro, ko ba haka ba? To shi taron nan kullum da wannan ɗan Hauwa ke bashi, to zan ce Allah ya ba mu heka kamar ɗan Hauwa ake ji. Saboda bai da hankali amma. Ka gani? To misali ai nake bada yanzu, su masu bauta ma gumaka, ko irin wannan taron da wannan yake ba wannan yaron ya rudai yake ganin kamar shine Allah, wannan gumakan suna ba su. Ai ko su ta ɗari ma ba su balle taro. Kaga shi ne Allah ke cewa suna bauta ma wani Allah wanda ba wata hujja da Allah ya saukar musu, ba su da wani ilimi akan abu, ba wata hujja da za su ce ai abin da ya sa muke bauta masa saboda su ne mana kaza, babu shi. Balle a sauke su a ce ai kazan da suke muku ba nasu ba ne, na Allah ne. To ba ma abin balle a biye musu a ba su kwatance. Allah shi kiyaye mu. Wa malil zalimin min nasir. Kai azzalimai dai in Allah ya damke su da azaba ba su da wani mataimaki wanda zai hana su shan azaba. Allah ya kiyaye mu. Wai za su tula eh to shikenan, aya ɗaya ce dai za ta rage mana ko kai, amma ba komai, a ƙyale ta sai goben Allah ya kai saboda tambayoyi. Allah ya mana muwafaka, Allah ka karɓi ayyukan mu, ka gafarta zunuban mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kiyaye mu zahiran wa batinan, ka sanya mu cikin bayan ka yantattu a wannan wata mai albarka. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kasa ta mu Najeriya da ke tangal tangal, Allah ka tabbatar mana da ita, ka gyara mana ita, ka gyara halayenmu, ka gyara ayyukanmu, musamman mutanen arewa da muka taɓarɓare, muka lalace, muka wace, ba babba ba ƙarami. Allah ka gyara halayenmu. Tambaya malam.
To Allah. Mutum ne ya yau karatun Qur'ani.
Eh?
Karatun Qur'ani.
Karatun Alqur'ani.
Amma tun ya zo karanta Qur'ani da ya fara sai ji kamar bai son abu.
Eh?
Kan iya ji kamar bai so.
Na.
Shi ne ke sa kan Allah wanda bai haka kuma ya sallah a bashi shawara ko na abu.
Shedan ne. Wai wani bawan Allah ne yana son ya riƙa karatun Alqur'ani. Amma da ya fara kuma ya ji zuciyar shi ba ta so. Wai wani shawara za a wasu dama dai wannan rashin san shedan ne.
Na'am.
Kuma bayan shedan ne, dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita zuci an kewaye aljanna da abin da zuciya ba ta so.
Na'am. Na'am.
Wannan karatun Qur'anin da zuciyar shi yake jin ba ta so, shedan na zuga shi.
Na'am.
To shine hanyar da in ya kama ya kankame zai shiga aljanna. In ko ya biye masu ya je yayi abin da yake so, to zai samu matsala. Ya ta neman tsari daga sharrin shedan. Allah ya taimaka ya riƙa jin daɗin karatun Alƙur'ani, ya daina cikin zuciya ba ta so, ya gurza ta haka nan. Ai haka wannan shi yasa sufaye nan wajen suka koma.
Na'am.
Da zuciya an ka ƙyale ta ba dama ita ba ta son aikin alheri, ai kowane iri ma ba karatun Qur'ani, amma ka gurza ta.
Na'am.
Shi yasa ake askaru, ya riƙa yawan ambaton Allah, wannan ya riƙa gurza zuciya ko ba ta so. Shi yasa bayan Allah har halwa suke shiga su kyala komai su je su yi ta ambaton Allah kwana da kwanaki ko wata da watanni. Ita zuciya a gurza ta, abin da ba ta son a saba mata da tsiya, ta dawo ta saba, sai ka zama mutum ya zama na Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh. To, ka sunanta. To ba laifi. Mai kyau na can wajen? Mai yawan wasan shi. Wayyo, ce Allah ya ji ƙai. To, ya yi to ba laifi. To Allah, wata baiwa Allah ce ta rasu ko Khadija, Ahalinta suka ce a yi mata addu'a, to Allah ya gafarta mata, za mu sa ta cikin addu'o'i.
Na'am.
Allah ya gafarta mata. Ko har ta yi 40 ne ma, Allah ya gafarta mata.
Ina ake mishi azumi bara.
Ko wani ɗan Fulani an yanzu shi ne ake ce mai ya rasu, wani nan yake wajen gidan Alhaji Rabi'u Ahmadu, wani ƙaƙƙarfa mai dan yawo da keke haka. Eh, Umaru ko? Eh, an ce ya rasu yanzu. Eh, ga Zaharaddini mai ɗaukan mana midiya ɗin nan, kun ga yau bai zo ba, matar yayan shi ce ta rasu. Kamar za a yi janazar ta kare bi da rabi. To duk Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu ya ba mu cika da imani.
Mutum da ake mishi azumi bara.
Na?
Azumi na bara.
Azumin bara ake bin shi?
Eh, bai biya ba.
Na.
Kuma sai ga wannan ya fara.
Bai biya ko ɗaya ba, me yasa bai biya ba?
Rashin lafiya ne.
Yana cikin rashin lafiya?
Eh, to sai fara wannan.
Na.
Kuma to Eh.
Ya fara yin wannan? To.
To yanzu ba su zai raba sai ya ci.
Rashin lafiya ne ya dawo ko ya ɗauke ne yake?
Tana ci.
To.
To ba sallah. In zai rama zai ce ko
Zai ciyar? A ba zai ciyar ba in dai rashin lafiya ce. Wanda ake bin shi azumin bara bai rama ba har zuwa na bana ya zo. In dai rashin lafiyar da ya hana shi ramawa har wani azumin ya zo, yana ƙoƙarin ya samu dama ya rama, bai rama ba har wani ya zo, to ba ku ba wani laifi a kan shi.
Na'am.
To in yanzu ya samu dama yana yin na bana, to in na banan ya wuce, in zai rama na bara ramawa kawai zai yi, ba wani magana. Wanda ake cewa in zai rama kuma sai ya ba da mudannabi, sai wanda ya samu dama, ya samu lahiya, ya samu damar ya rama din, amma bai rama ba saboda sakaci.
Na'am.
Al-mufarrid kenan, mai tafridi shine wanda ya samu damar ya rama bai rama ba saboda kasala. To shi wannan in azumin bana ya wuce zai rama duk ɗaya, in zai rama sai ya ba da kafaran mudannabi ɗaya ta abinci. Amma wanda lalura ce ta hana shi ramawa, wannan ba ku. In ya samu damar ramawa, ramawa kawai zai yi.
Na'am.
Na'am.
Sai ya to yawanci. Sai ce mutum yake ake mutum azumi.
Hmm?
Azumi ake bin shi na bara.
Eh.
Ma cikin bin shi to sai dan uwan shi ya sayar su. Za su yi dama mishi yanzu.
A'a. Mutum ne ake bin shi azumi na bara bai yi ba. Sai kuma ya rama, ya rama, ya rama, bai lahiya kuma sai ya mutu. To wai a rama mashi? Ba za a rama mashi ba. Ba za a rama mashi ba.
Na.
An gane ko? Yau. Hadisi da ya zo da cewa a rama ma mutum azumi ba na Ramadan ba ne.
Na'am.
Na bakance ne. Da azumin nuzuri. Mutum ya yi bakance, ni ko in dai aka yi kaza, sai na yi azumi kaza. In dai na samu kaza, na yi alkawarin sai na yi azumi, ko in dai ba a yi kaza ba, na yi alkawarin sai na yi azumi kaza. Ko kuma haka nan ya ce na yi alkawarin sai na yi kaza. To shi ne in bai yi ba, wannan in ya mutu sai a biya mashi. Sai hadisan da suka zo akan haka suka zo. Amma ba wai mutum lalura ta sa ka sha azumin Ramadan kuma ka rama, ka rama, ba ka rama ba, lalura ta sa sai ka mutu. Ba inda aka ce kuma danginka su taru su rama ma azumin Ramadan ɗin nan, babu. Yau ka san yanzu karatun ya mutsa shi ake. Komi yana da mahallin shi, amma yanzu karatun ya mutsa shi ake saboda wani abu ne guda uku, kai kuma ɗaya ka sani, to in ka zo kullum kan ɗayan za ka yi ta rigima. Baka san na biyun da na ukun ba. Ko ba haka ba? Sai kai ta rigima kan, amma in ka san wancan, ka san wancan, ka san wancan, to in ka tashi magana sai ka haɗa ka kowanne ka bashi haƙƙin shi.
Ƙwarai.
Yau to amma masu cewa ai kawai sai an rama mutum azumin Ramadan, wannan ba haka ba ne.
Na'am. Na'am. Sai mutum ne.
An fahimta ko?
Na'am.
Yawa, azumin bakance shine in mutum ya yi bakance zai yi kuma bai yi ba ya mutu, za a rama.
Na'am. Mutum yake azumi.
Na'am.
Ya zo wajen alwala haka, sallah azhar. Kuma sai ruwa wuce a bakin shi.
Eh.
To zai rama azumin ko kuma zai rama ba?
Zai rama azumi ɗaya. Ya zo alwala sai ruwa ya wuce mai ya haɗe. To zai rama azumi ɗaya.
Na'am.
Mantawa yi?
Manta yi.
To, in mantuwa ne, kamar mun yi wannan amsar nan ko? Eh, ba Imam Malik ya ce za a rama ɗaya, amma ba kafara. Wasu kuma na ganin in mantawa kai kawai ka ci shi kenan, ramuwan ma babu. Masu da zari'a ne, ka san shi abun in an ce in ka manta ba komai, wani na iya cewa ya manta kawai ya cika cikin shi. Kawai haka ba. Wani da sunan mantuwan zai yi ta'annaci. Ya cika cikin shi ya ce wallahi mantawa ne. To sai ka rama ɗaya. Ko ba haka ba? Yau ba.
Na'am.
Da Allah ya kiyaye.
Na'am.
Shikenan?
Eh.
Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaka. Insha Allah ne ina ganin za mu rihe karatun nan ne kamar ranar Talata ko? Yana ne mun yi karatu 30 cif insha Allah. Ranar Talata nan mun yi karatu 30 cif da nan za mu rufe insha Allah. In Allah ya kaddara an yi sallah Alhamis, kaga mun yi hutun wuni ɗaya. Kuma Allah ya sa mun cika azumi an yi sallah Juma'a, wanda haka muka fi fata, kaga za mu yi hutun kwana wuni biyu kenan ko? Allah ya mana muwafaka. Lima ya addu'a. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. آمين آمين. Liman makaranta qul huwallahu uku, mamatan nan duk da aka faɗi Allah ya musu gafara.
Amin.
Da ita matar wannan Kamalu da wancan bawan Allah, wani bafilata ne mai wasa kullum yakan biyo waje na mai ta wasanni haka irin na Fulani. Eh, an san shi sosai, mai yawo ne cikin gari sosai. Da kuma ita wannan baiwa Allah da aka kawo ana neman addu'a mata addu'a, a karanta qul huwallahu uku uku sai a haɗa su ciki baki ɗaya. Allah ya masa gafara baki ɗaya. Allah ya mana baki ɗaya.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. لم يلد ولم يولد. آمين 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 آمين.
Amin.
آمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.